Wannan aiki, komi nauyin bashin da ake bin ka, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, in dai ka lazumce shi kafin bacci, kafin ka kwanta bacci ka lazumce shi, komi nauyin bashin nan Allah zai fidda kai kunya. Sai dai ka samu ka ƙi biya. Amma dai in dai bashin ya dame ka, ka ɗauki wannan aikin kana yi, to sai Allah ya sauke maka wannan nauyin wannan bashi. Eh, ana yin shi kafin a kwanta bacci. Eh, aiki ne mujarrabi. To bara ma in ƙara muku, ba bashi ba, ƙaddara wani ibtila'i ne mutum yake ciki, shi ma yake so ya kuɓuta daga cikin ibtila'in nan, ya fita daga ciki. To wannan aiki in ya ɗauke shi yana yi kafin kwanciya bacci, to insha Allahu tabaraka wa ta'ala sai ya kuɓuta daga wannan damuwar, sai ya kuɓuta daga wannan ibtila'in. A albarkar watan maulidin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Idan bashi ya maka katutu ko bashi ya maka nauyi samun dama ka biya, to shikenan sai ka jira idan dare yayi lokacin da za ka kwanta bacci. To kafin ka kwanta baccin sai ka samu wani guri ko wani ɗaki da kai kaɗai ne a cikinsa, ba kowa. To dama ka yi alwala. Idan ka yi alwala sai ka yi nafila raka'a biyu da niyyar Allah ya biya maka wannan buƙatar, biyan bashin ne ko kuma wata damuwar ce. To idan ka yi, za ka karanta Fatiha da sura kamar Alam Nashara a ta farko, a ta biyu ka karanta Iza Ja'a. Bayan ka idar ka yi istighfari ko da ƙafa 10, salati ƙafa 10, hailala ƙafa 10, to sai ka karanta wannan ayar ƙafa 313. Eh, adadin mursalai kenan, manzanni ba annabawa ba, adadin mursalai, sannan kuma adadin wanda suka je yaƙin Badar. Kaga ko wannan runduna mai nasara ce. To da haka sai ka karanta adadin wannan. Walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Saboda haka wannan aya zaka karanta, wannan ayoyi zaka karanta ƙafa 313. Ma'ana dai ba kowace ɗai ɗai 300 da a haɗe ɗin nan, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. A cikin suratul Hijr, ayoyin ƙarshe, ina ga su ne ayoyi ukun ƙarshe. To za ka karanta su ƙafa 313. To kullum za ka dinga yi kafin ka kwanta a bacci. To wannan aiki za ka sha mamaki, za ka dinga gane-gane a baccin. Za dai ka ga abin da za ka gani, ba ma sai na gaya maka ba. Buƙatar ka za ta yi sauri, amma tabbas za ka yi alaƙa da mala'iku. Eh, babu shakka za ka yi alaƙa da mala'iku da wasu rundunoni na Allah sosai ta cikin wannan aikin. Ba komai za a fito a faɗa ba, kawai dai in ka yi ka gani insha Allah. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.